San ita ƙasar mamaya idan ta ji duka iya duka, babu sauƙi, ana kashe mata sojojinta, ana kai mata har-hare, to sai ta je ta binciko dai inda za ta huce. To a ɗazu-ɗazun da muka samu labarin cewa ƙasar mamaya za ta yanke wa fursunonin Falastinawa wanda suke gurinta hukuncin kisa da dama daga cikinsu, kuma hakan ya biyo baya ne irin rashin nasara take samu a bakin bodar Labana. Nan take ne Jamhuriyar Musulunci ta fitar musu da gargaɗi mai zafi a ɗazu-ɗazun nan, ta fito tabbatar musu da cewa yankewa Falastinawa da suke hannunku hukuncin kisa tamkar yankewa fursunoninku ne wanda muka kama, wanda aka kama su a Iraki da kuma wanda aka kama su a Labanan da kuma wanda Jamhuriyar Musulunci ta kama. Duk da muna ɓoye wa duniya, ban fito mun faɗi ko adadin mutum nawa ba ne ko kuma adadin dubu nawa ba ne, amma ku kun san yawan su. American ta san iya adadin sojojinta da suke hannun Jamhuriyar Musulunci. Ƙasar mamaya ta san iya adadin sojojinta da mutanenta wanda dakarun musulunci na Gaza suka kama suka mika wa na Labanan, wanda suke hannun na Labanan a yanzu. Kuma ita kanta ƙasar American ta san iya adadin 'yan sojojinta da 'yan American ɗinta wanda suke hannun gwamnatin Siya, dakarunmu na Siriya da kuma kanta na Jamhuriyar Musulunci, inda suka fito suka tabbatar da cewa yankewa fursunoni hukunci, za mu zo mu nuna wa duniya, mu tabbatar musu da cewa ga iya dubunnan mutanenku na ƙasar America da ƙasar mamaya wanda ba kwa so ku ga an nuno fuskokinsu, ba kwa so kuma ku ga an fito an faɗi adadin yawansu, kuma sannan ku ba za ku iya fitowa ku nuna duniya cewa ga iya adadin mutanenku ba, saboda kuna ganin cewa hakan abin kunya ne a tattare da ku. Inda Jamhuriyar Musulunci ta fito tabbatar da cewa to yanzu lokaci yayi, idan kun isa ku yanke musu hukunci, za mu fito mu nuna duniya adadin fursunoninku da suke ɓangarorin nan namu guda uku, kuma za mu fara yanke musu hukunci kamar yadda kuka yanke wa Falastinawa hukuncin kisa. Saboda haka mu je zuwa mu da ku. To jama'a, ci gaba da addu'a. Ubangiji Allah ya ɗauka musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai.
Wasu daga cikin bukatu da shugaba Trump na Amurka ya miƙa ma Iran aƙalla guda tara masu girma, na ba da sinadarin uranium, na saranda gaba ɗaya, na rage zangon makamai na ƙasar Iran, abubuwa dai da dama ga su nan. Ita kuma Iran ta tura bukatu guda 14 ma ƙasar Amurka. Daga ciki akwai kwashe dakarun Amurka daga yankin Gabas ta Tsakiya, akwai tabbatar da ba za a ƙara kai mata hari ba, sannan akwai batun kula da mashigan Hormuz, akwai tsagaita wuta har da ƙasar Lebanon, da dai abubuwa da dama, wanda shugaba Trump na Amurka yanzu ya ce yana ne yana dubawa, amma in ƙasar Iran ta yi wani ɗabi'a ko na hali mara kyau, bai cire tsammanin ƙara kai mata hari ba, wanda kaf duk duniya ko ya san ƙarya yake yi. Wannan maganan ba gaskiya ba ne. Kafan yaɗa labarai na Al Jazeera da CNN sun ɗauko wannan bayanin. Axios ma ta bugo labarin, yana cewa muddin ƙasar Iran ta yi wani ɗabi'a mara daɗi ko mara kyau, akwai yiwuwan a ƙara kai ma Iran ɗin hari. A yanayin da ake ciki a yanzu da Amurka ke fama da matsalan tattalin arziki, da 'yan Amurka da ita ma Iran ɗin, 'yan ƙasar Iran ɗin suna ji a jikinsu. Kai, akwai ma wani bayani da CNN ta buga, ta ce a yaƙin da Iran ɗin da Amurkan da kowa bai samu nasara ba, ba wanda ya samu nasara, duka faɗuwa aka yi. To yaƙi dai bai da daɗi kuma bai da amfani, ba wani nasara a cikin shi kwata-kwata, kullum faɗuwa ne ya fi yawa. Ku je Play Store ku sauke manhajar mu da ɗan show, muna sai da data mai arha, data mai sauƙi, mai ƙarko, data mai daɗin amfani. Wani shawara za ku ba mu Amurka? Wani shawara za ku ba mu Iran a halin da ake ciki a yanzu? Na gode. Ma haɗa comment section.